Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Sunana Usman Abubakar, ina mai farin cikin sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka, wato Usman Fasaha TV. So da farko dai, yan uwa, na zo muku da albishir guda biyu kafin mu shiga gundarin bidiyo. Albishir na farko shine insha Allah yanzu mun dawo bakin aiki, za mu ci gaba da ɗora muku bidiyo kamar yadda aka saba. Kuma albishir na biyu kuma shine ina mai farin cikin sanar da ku cewa insha Allah mun tanadar muku da bidiyoyi masu matuƙar ƙayatarwa wadda za su matuƙar taimaka muku wajen amfani da wayoyinku na hannu. Ko da kana da waya Android ce ko iPhone, insha Allah za mu dinga muku bidiyoyi guda biyu akan wa'annan manyan operating system ɗin. Sannan kuma abu na uku, ina mai neman afuwa bisa tsawon lokaci da na ɗauka ba ku sake gani na a cikin bidiyo ba. So wannan ya faru ne saboda wasu abubuwa, amma ina mai neman afuwa akan hakan. Kuma insha Allah yanzu mun dawo ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da muku bidiyo yadda aka saba. Yau na zo muku da wani ɗan bidiyo ne wadda take da matuƙar amfani akan wasu application masu matuƙar amfani guda biyu da zan nuna muku, wanda za su taimaka muku sosai wajen amfani da kuke yi da abubuwa na rayuwarku yau da kullum. So kai tsaye mu je kan application na farko da na biyu, zan nuna muku yanzu. Application na farko, yan uwa, wanda zan nuna muku, gashi nan inda nake nuna ɗin nan, sunansa Math Master. Ma'ana amfanin wannan application yana da matuƙar amfani wajen, misali, idan kana so ka gano amsa na wani lissafi, musamman idan an baka homework, misali an baka aiki na koyon lissafi, ko kuma misali kana da 'ya'ya kana so nan da nan ka ba su yadda lissafin yake da yadda za su rubuta, musamman ko da kai baka iya ba, sanadiyar ba abu ne wanda kai baka so ko baka iya shi ba, amma kana so 'ya'yanka su su iya, to za ka iya amfani da wannan application Math Master ka iya ɗaukar hoton lissafin nasu ka ba su amsa, ka nuna musu yadda za su rubuta amsa. So yadda application ɗin nan yake, za mu shige shi yanzu kai tsaye, za mu samu wani rubutu na maths da muka yi, sai mu amfani da shi mu ga mu gwada mu gani yadda zai ɗaukan mana shi. So yanzu kai tsaye za mu yi ƙoƙari, suna ɗan sa mana talla saboda na free ne ba na data ba ne. So yanzu kun ga anan mun rubuta wani lissafi, gashi nan mun sa 2 times 3 plus 5. So za mu ɗau hoton gurin lissafin. Kun ga yanzu mun ɗau hoton lissafi kamar yadda kuke gani nan, ga hoton lissafin da muka ɗauka. So za mu zo nan mu danna done ɗin nan. Muna danna done, so shikenan, sai mu zo mu danna solve ɗin nan. Kun gani mun danna solve. So kun gani ya ce mana wannan 2 times 3 plus 5 is equal to 11. Nan idan muka danna solution steps, za mu ga duk yadda za a rubuta. Wannan shine yadda yara su ma za su iya rubutawa, ko 'ya'yanka idan kana so ka nuna musu. So wannan shine amfanin wannan application, kuma wannan shine application na farko kamar yadda kuke gani, gashi nan sunansa Math Master. Sai application na biyu wanda Google ne, amma Google idan muka shigo Google ba muna nufin Google ba, muna nufin Google Lens. Kun ga nan gurin ga wani alamar kyamara na a cikin wannan application. Kowa zai iya downloading din Google app a Google Store ko App Store. Ma'ana in kana da iPhone za ka iya ɗauko a App Store, ko kuma idan kana da Android a Google Play Store. Haka shi ma Math Master application na farko za ka iya downloading ɗinsa ko a iPhone ko a Android. So za mu zo kan wannan alamar kyamara. Shi amfanin shi ma Google Lens wannan kyamarar shine za ka iya zuwa nan ƙasa, ga zaɓuka nan da dama. Translation, in kuka duba a nan gashi nan ina nunawa nan gurin translation, nan text. Abinda ake nufi da text, bari mu shiga a ɗan taƙaice. Translation, idan kuka shigo translation, kun ga ya rubuta a nan, ma'ana zai dinga fassara muku wani rubutu daga yaren da baka iya ba zuwa yaren da kake so ka iya, misali daga Hausa zuwa Turanci ko daga Turanci zuwa Hausa. Text kuma abin da yake nufi shine zaka iya ganin wani rubutu. Misali bari mu ɗau wannan rubutun na maths ɗin nan da muka yi, kun gan shi, za mu iya selecting ɗin all ɗinsa.
Mu copy text ɗin. To yanzu mun copy ɗinsa, za mu iya zuwa gurin duk inda muke so mu rubuta shi, ko kuma misali ya salba mana. Ma'ana shi ma wannan Google Lens za ka iya ganin rubutu a kan takarda, kawai ka ɗau hotonsa ya zo nan cikin calculator ya salba ma kaza kaza ne, ma'ana ya baka amsa. Idan kuma ba haka ba, yana da shi abubuwa, ya ƙunshi abubuwa da dama. Kun gan su nan, ga su nan a jere. Ga gurin search nan, ma'ana searching kake kana so ka sani. Ga gurin wannan alamar kan wanda ake cewa homework. Shi kuma idan ka zaɓi homework, zai ma aiki daidai da wancan application na farko, Maths Master. Shi ma zai yi ma lissafi ya baka amsa. Idan kana so ka san yadda aka yi, nan ma shi ma zai rubuta ma. Kun gani, gashi nan, zai ma iya ma bayani, har da bidiyoyi ma za a iya nuna ma gashi yadda yake abubuwan. So wannan shine Google Lens da kuma Maths Master. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ina fatan ta burge ku. So ina so idan ta burge ka, ka danna min subscribe, ka liking bidiyon nan, kuma sai mun haɗu a bidiyo na gaba.